سورة النور.
وحق وفرضنا ثقيلا ورأفة يحركه المكي وأرباع أولا. صحاب وغير الحفص خميسة الأخير أن غضب التخفيف والكسر أدخلا. ويرفع بعد الجر يشهد شائع وغير أولي بالنصب صاحبه كلا. ودري نكسر ضمه حجة الرضا، وفي ماده والهمز صحباته حالا. يسبح فتح الباء كذا صيف.
سورة النور. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qissatul ifki, kissan ƙarya, ƙarya mummunan ƙarya shine al-ifk. Innal ladhina, Allah ya ce lalle wanda, innal ladhina ja'u bil ifki, wanda suka zo da mummunan ƙarya, usbatun minkum, yani jama'atun minkum, wayansu jama'a ne daga cikin ku. In an ce usba yani jama'a, wa kathura itlaquhu ala al-ashara ila al-arba'in, amma an fa amfani da shi daga 10 zuwa 40. To amma nan Allah ya ce usbatun minkum, jagororin a cikinku mutum huɗu ne, amma Allah ya ambata su usba, jama'a ne a cikinku. Kamar yadda Allah mai girma da kaka yake gaya mana usba, usba a cikin kisan Annabi Yusuf, in qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina wa nahnu usba, mu kuma tarin jama'a ne. Da kuma da suka nemi annabi babansu ya ba su Annabi Yusuf safi da shi, sun shirya wani gadon zare ne ke. Qalu, shi baban ya ce ai yana tsoron kada kirkece cinye shi. Qalu la in akalahu dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun. Ai har a ce wai kirkeci ya zo ya cinye Annabi Yusuf, kuma gashi mu jama'a ne da yawa, to ai mun tabe ke. Makullin ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa. Usba, kaga ana cewa usba jama'a ke. To innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wanda suke fitattu a ciki muna tare da Hassan ibn Thabit, babban mawaƙin manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin wanda suka kutsa cewa Aisha ta yi zina, kuma shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hau kan minbari, mala'ika Jibril yana tare da kai, kan mayar ma da kafirai martani, mala'ika Jibril yana tare da kai. To amma ya samu zamiya a nan, sai ya zama yana daga cikin wanda suka tofa albarkacin bakinsu akan cewa wai Aisha radiyallahu anha ta yi zina. Akwai Mistah ibn Usasa, shi kuma ɗan gidan Abubakar ne, Abubakar yake ciyar da shi. Kaga daga gidanku maybe za ka yi samun matsala. Shi ma ya kusa ce a Aisha ta yi zina. Akwai Hamna binti Jahsh, ‘yar uwar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hamna binti Jahsh, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auro ta mata ana ce mata Zainab binti Jahsh. To ‘yar uwarta ita ce Hamna binti Jahsh, ita ma tana cikin wannan labari. Sannan kuma akwai shugaban gaba ɗaya, shine Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Allah ce la tahsabuhu sharran lakum. Wannan ita Hamna ka duba relationship ɗinta da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ‘yar uwar wa muka ce? Zainab binti Jahsh. Kuma ita Zainab binti Jahsh ummul mu'minin. Kuma ita Hamna ɗin ita ce zaujatu Talha bin Ubaidillah. Okay, mijinta ɗaya daga cikin wanda aka musu bishara da aljanna. To Allah ya ce la tahsabuhu sharran lakum, kada ku ɗauka wannan sharri ne gare ku. Ai la tadhunnuhu sharran ayyuhal mu'minun, Ku mu'mine, kada ku ɗauka sharri ne. Allah ya ce bal huwa khairul lakum, bal alheri ne gare ku. Wannan sai ke nuna mana ajaban li amril mu'min, mamakin al'amarin mu'mini, al'amarin shi gaba ɗaya alkhairi ne, ba wanda yake da wannan sai mu'mini. In asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu darra, idan cuta ta same shi, sabara fa kana khairan lahu. La tahsabuhu sharran lakum, kada ku ɗauka sharri ne gare ku, bal huwa khairul lakum. Mana mummunan abin da zai same ka, kar ka ɗauka sharri ne tsantsa. Duk abin da zai same ka bi idnillahi ta'ala zai iya zama alkhairi gare ka, musamman ka miƙa al'amari zuwa gurin Allah, musamman ka yi haƙuri, sai ya zama alkhairi gare ka. Domin dama man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi, to Allah sai ya taba shi. Okay, idan ka ga tawaya na arziki, to Allah yana nufin ka da alkhairi, ka koma gare shi. Aka taba ka a gangan jikinka, alheri ne. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Sallace wa bashiris sabirin. An taba ka ne kuma aka ce ayi maka bishara. Suwa za a musu bishara? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina alherin a nan? Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Kaji hadda rahmar Allah. Kuma wa ulaika humul muhtadun, wa'annan su ne wanda suke shirye. Kaga kenan idan Allah ya jarabta ka, kamar yadda Allah ya faɗa mana nan, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Kada ku ɗauka sharri ne, bal alheri ne gare ka. Ta dalilin haka Allah zai kankare maka wa'insu laifuffukanka. Ta dalilin haka wanda zai ce wane bai daidai ba, wane yayi zina, kaga an kwashe maka wani laifi an mayar da shi kan wancan. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Da wannan sharri a ayan nan kishiyar me kenan? Alkhairi. Allah mai girma ɗaukaka sau da yawa yana gaya mana wannan sharri alkhairi, kamar faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, an gama ko? Sai wa man ya'mal mithqala dharratin sharran shi ma yara. Kaga kenan alkhairi sharri, sharri alkhairi. Mun wuce wani a suratul baqara, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum fa asa an takrahu shay'an, sai zama mai alkhairi gare ku, wa asa an tuhibbu shay'an, shi kuma sai zama mai sharran lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. In ka duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, zaka ga yana hada mana sharri fi muqabalati alkhair ko alkhair fi muqabalati shar. In an ambata sharri sai ambata mai alheri, ko an ambata alkhairi sai ambata sharri. A ina? Gurare da yawa cikin addu'o'i. Misali, in kai sabon tufafi, yanzu ga sallah tana kusantowa, amma an ka tambaye mu da yawa wai me addu'an sanya sabon tufafi, to maybe kamar za ta je ka ka dawo ne ko je ka ka dawo, je ka ka dawo. Amma ban san Modibo, sabon tufafi, ka sai shadda sabuwa ka siya? Alhamdulillah, ya sai sabuwar shadda, an dinka, har an dinka, masha Allah. To yanzu za ka sa me za ka ce? Yanzu addu'an kawai ya rage mai, ya siya har an dinka, me ya rage maka? Addu'a kawai. Addu'an ba za ta zo ba. Aha, bismillah, bismillah, Modibo. Addu'an sanya sabon tufafi gashi na farko farkon Hisnul Muslim. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi.
Wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Okay. As'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi. Kaga khair shar. A cikin addu'an sabah wal masa. Okay, wannan addu'a kamar ta 77 ke. Inda maraice amsaina wa amsal mulku lillahi walhamdulillahi la ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla wa khayra ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha. Kaga khair sai me? To haka nan addu'an iska, in an samu iska ta fara kadawa, to kai ma kana roƙon alherinta wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi, sai kuma wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Ko idan ka sai mashin ko mota, to in ka hau ka riƙe sere, sai kai addu'a Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi. Okay, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha. Okay, khair shar, khair shar. In ka zo istikhara tana da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da sahabbai istikhara fil umuri kulliha kama yu'allimuna surata min alqur'ani yaqulu idha hamma ahadukum bil amri falyarka' rak'atayn min ghairi al-fariidati thumma liyaqul Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li, kaji khayrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li, kaji fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythu kana thumma ardini bihi. Kaji gurare da yawa ana hana me? In ka ji alheri sai ka ji me? Sai ka ji sharri. To la tahsabuhu sharran lakum, kada ku ɗauka tsantsan sharri ne gare ku, bal huwa khairul lakum, bal alheri ne gare ku. Alherin babba yanzu ita da Aisha radiyallahu anha, alherin shine Allah ya saukar da bara'atuha min fawqi sab'i samawat, ana ta karanta shi har kiyama ta tashi, ita cewa tsaftatacciya ce. Bayan da wahayi ya yanke kusan wata ɗaya don Allah ya tantance waye mumini waye munafiki. La tahsabuhu sharran lakum, wannan ya shafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ya nuna maka cewa duk yadda ka kai da ɗaukaka Allah zai iya taɓa ka. Domin gidan manzon Allah matar shi da ya fi ƙauna, man ahabbun nasi ilaika, sai aka jarabta ita ɗin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace Aisha. Yanzu sai Allah ya nuna mana ɗaukakan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La tahsabuhu sharran lakum, sai Allah ce mai bal huwa khairul lakum. Khair da na duba sai na ga khair yana iya maimaituwa, wani lokaci so ɗaya, wani lokaci so biyu a aya, kai wani lokaci har so uku ma. Khair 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 har so uku. So ukun a ina kenan? Akwai wanda ya duba? Kamar ni kadai nake duba karatun kafin yanzu ke. Ni kadai zan je in ta muraja'a me da me da me da me, amma ku dai sai dai ku ɗauko Qur'ani. Wani ma sai ya zo masallaci zai ɗauki Qur'ani. Qur'anin masallaci zai ɗauka ba na gida ba. Gashi nan ayar azumi, faman tatawwa'a khairan fa huwa min khairul lahu wa an tasumu fa khairul lakum in kuntum ta'lamun. A Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa tazawwadu, nan kuma times 2 kenan. Fa inna khairaz zadi taqwa wa tazawwadu kenan so ɗaya kenan, a'a so biyu kenan. Allah ce wa ma taf'alu min khairin, okay na ɗaya ke, ya'lamuhu Allah, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi, okay khair khair guda biyu ke. Wani lokaci kuma Allah mai girma ɗaukaka ce wal baqiyatus salihatu Khairun inda rabbika thawaban, okay, wa khairun maradda, times 2 ke. Kaga kenan akwai lafuzan da Allah ke maimaita su a Qur'ani, maybe wani lokaci a guri ɗaya, wani lokaci kuma daban-daban. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Allah mai girma da kuka ce li kulli imri'in minhum, kowanne daga cikin su, maktasaba min al-ithm, ay li kullin jazaa maktasaba biqadri ma khaba fihi min as-su. Kowanne a cikin su gwargwadon yanda ya kutsa, to gwargwadon zunubin shi. Mana na wani ya fi na wani ke. Wannan sai ke nuna maka aikin sharri wani ya fi wani, haka nan aikin alkhairi wani ya fi wani. To sai Allah ce wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda ya jibanci babban magana a ciki, wanda ya jagoranci wannan kazafi a cikinsu, to waye kenan? Allah bai gaya mana sunan shi ba, amma sunan shi shine shugaban munafukai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Fa innahu bada'a bihi wa adha'ahu adawatan li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya fara cewa Aisha fa ta yi zina, ya ga Aisha da wacce da wani, ya ce bayyananniya. To sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada. Tunda maganar zina ake yi, me yasa ba su kawo shaidu huɗu ba? Tunda ƙa'ida kenan, idan mutum an ce yayi zina, sai a nemi ya kawo shaidu nawa? Ya kawo shaidu huɗu. To Allah ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada. Me yasa da suke yaɗa ba su kawo shaidu huɗu ba? Kaga yanzu Allah ya fara ƙaryata su ke. Allah ya ce fa id lam ya'tu bi shuhada, in har ba su zo da shaidu huɗu ba, fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Wannan su ne maƙaryata a gurin Allah. Kaga Allah ya sake ƙaryata su. Daga farkon kisan an nuna ƙarya suke yi. Innal ladina ja'u, sai aka ce ifk ifk, babbar ƙarya, ƙarya mabayyaniya. Sai kuma Allah mai girma da kuka ya zo ya sake gaya mana dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkum mubin. Sai kuma Allah ya ƙaryata su na uku. Allah mai girma da kuka ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada fa idh lam ya'tu bi shuhada'i fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Wayannan su ne maƙaryata a gurin Allah mai girma da ɗaukaka. Sai Allah ce walaula
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Allah mai girma ɗaukaka ce walaula fadlullahi alaikum, da ba dan falalan Allah akan ku ba, ay laula fadlullahi alaikum fid dunya bi anwa'in ni'ami allati min jumlatiha al-imhalu lit-tauba. Da ba dan ni'imar Allah da ya muku ba, wallahi ya jinkirta muku ko za ku tuba. Wa rahmatuhu yani fil akhirati bil afwi wal maghfira, da kuma afuwar Allah da yake murahmar Allah gare ku ta hanyar afuwa da gafara. To Allah ce lamassakum fima afadtum fihi azabun azim. Wallahi da ba dan rahmar Allah ba, da abin da kuka kusa cewa Aisha ta yi zina, wallahi da Allah ya lallasa ku gobe kiyama azaba mai girma. Kaga har yanzu yana sake nuna mana kenan me ƙarya suke yi. Uslubi na huɗu ke. Allah mai girma da kuka yana ta gaya mana Qur'ani da ba dan rahmar Allah ba. Ka duba na aya, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah lamassakum fima afadtum fihi azabun azim. Zai sake gaya mana a gaba aya ta 20, Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabur rahim. Da ba dan falalan Allah ba da rahmar Allah, wa anna Allaha ra'ufur rahim, kuma lalle Allah ra'ufun ne, kuma lalle Allah rahimun. To sannan za mu zo mu samu aya ta 21, ya ayyuhal ladina amanu ta farko. Mun ɗauko lambar su kwanakin baya, muka ce nawa da nawa ma ala Abu Musa? Ya ayyuhal ladina amanu a suratul Nur guda nawa ne tukunna? Malam Saleh. Guda uku. Jayyid. Aha. Ta farko. Ta farko. Eh? Aya ta nawa?
21.
21. A kacin ka ne ko dai? Aya ta 21. Jayyid. Sai aya ta nawa?
27.
Eh?
Akwai 27.
27. To in ka haɗa 1 da 7, to sai baka can na ƙarshen kuma.
58.
58. Masha Allah. Ismu sunanka?
Ibrahim.
Sai ka kaman ba a gane, ashe kuma akwai masu ganewa sosai. Eh, waye ka ce?
Ibrahim.
Ibrahim, barakallahu fika. Aya ta 21, aya ta 27, aya ta 58. To a wannan din muji, ya allazina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Yalla ce to walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha wallahu samiun alim. Kaga walaula fadlullahi alaikum sai a dinga hada shi da me? Wa rahmatuhu, da kuma rahmar Allah. To lalle Allah mai girma ɗaukaka ma abocin falala ne. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu duniyar mu da lahirar mu. To Allah mai girma ɗaukaka yake cewa aya ta gaba.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Allah mai girma ɗaukaka ce iz talaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuke rawaito wannan kazafi da harsunanku. Kaga yana daga cikin amradul lisan. Eh, ai haka ne, a lalle ba, ai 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 ai. In Allah mai girma ɗaukaka ce zarf, iz talaqawnahu bi alsinatikum, da kuke rawaito shi, yani yarwihi ba'dukum an ba'd, yani asluhu tatalaqawnahu, ay bi ma'ana tatalaqafunahu, tatalaqafunahu, wannan ya gaya ma wancan, wancan ya gaya ma wancan. Bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum, kuma kuna furta da bakinku. Kaga nan an bambance mana lisan da me? Fam. A harshe shi yana cikin menene? Yana cikin baki. Wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun, abin da ba ku da ilimi akai. Kaga Allah yana hana mu mu kutsa kan abin da babu na masaniya ke. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ce kuna kutsa akan abin da ba ku da masaniya akai, kuma wa tahsabunahu hayyinan, kuna ɗaukan al'amarin da sauƙi, amma wa huwa inda Allahi azim, a gurin Allah babban laifi ne. To haka kuma muna ɗaukan wasu laifuka ƙanana ƙanana ba komai ba ne. Sai gaji mutum ya ce ai nawa ma ai nafila ce akan nawa ne. Okay, nawa da farilla ne ke, nawa da capital ne, naka kuma ai minor ne. Alhali baka iya sani ba wannan abin da kake renawa gurin Allah mai hallakarwa ne. A lokacin sahabbai suna cewa lallai ku kuna rena zunubai, a zunuban da zaka samu dan mitsitsin al'amari ne, amma mu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna ƙirga shi daga cikin manya-manyan laifuka.
Da yawa zaka ga muna rena laifuka, wa tahsabunahu hayyinan, kaman abin da zai zama furici na harshe mutum ya furta, wa tahsabunahu hayyinan amma wa huwa inda Allahi azim, a wurin Allah fa babban al'amari ne. Ko abin da zaka kalla da idanka, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim, abin da zaka kalla ka ɗauka ba komai ba ne, a wurin Allah babban al'amari ne. Wa tahsabunahu hayyinan, kaman isbali, tufafinka yana jan ƙasa, yana wuce idan sawu. Wa tahsabunahu hayyinan amma wa huwa inda Allahi azim. Wata har rigar ma zaka ga irin fankama fankama rigunan nan har tana jan ƙasa sai an tattare mai shi. Ce a wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kaman izgilanci da muke ma juna, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Yar ƙarya da mutum zai yi, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Dan cin amana da mutum zai yi, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kaga kenan abubuwan abin da kake iya renawa. Okay, Bahaushe ma yana cewa dan hakin da ka rena shi zai tsole ma ido. Zaka ga dan abu dan mitsitsi, amma ya shiga ma ido sai kaga ya rikita ta gaba ɗaya. Da wannan kenan mu ji tsoron laifuffuka ko yaya suke, mu ji tsoron rawaito maganganu ko ya suke. Ai wane ya ci kuɗi, ai wane ya yi kaza, kuma ba ka da shaida. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Allah ce walaula id sami'tumu.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Allah ya ce walaula id sami'tumu, yani fahalla, me yasa lokacin da kuka ji wannan riwaya qultum, me yasa ba ku ce ma yakunu lana an natakallama bi hada, ai bai kamata a ce harshen mu ya faɗi irin wannan mummuna abu ba. Subhanak, ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. A ce iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi irin wannan aiki, bai kamata a ji a bakinmu ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Hadha buhtanun azim, wannan ƙarya ce labceciya. Ka duba uslubin ayoyin nan, an gaya mana ifk, sannan ana an gaya mana buhtan, kuma ce hadha buhtanun azim. A can aya ta 12, wa qalu hadha ifkun mubin, kaga ko da kuma laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa idh lam yatu bi shuhada'i fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Kenan ayoyin suna cike da cewa abin da aka danganta ma Aisha gaskiya ne? Ina gashi nan ayoyi, kaga dan shi'a ba gaskiya yake so ba, shi sai kawai zai ce Aisha ta yi zina, kuma billahi alazim har yanzu suna maimaita shi. In munasaba ta zo ko a nan ne zai fan maka magana sai ce Aisha ta yi zina. Ce a to da wani dalili ta yi zina kenan? Mu Allah ya gaya mana, kai wani Allah ne ya gaya maka ta yi zina? Wani manzan Allah ne ya gaya maka ta yi zina? Kaga dai yana nuna akwai gilli a cikin zukatansu ke, akwai kullalleniya. Amma wanda suke mu'minai yan albarka, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. To kaga a ayan Allah mai girma da kuka yana nuna mana muhimmancin kama harshe. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hadisai da yawa akan me riƙe harshe. Domin matsalan a nan kaga duka wannan ayoyi me ya kawo shi? Rashin riƙe harshe, surutu, babatu. Amma man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kuma ya ce man samata naja, duk wanda ya shiru kaga ya kuɓuta. To Allah mai girma da kuka ya ce walaula id sami'tumuhu qultum Ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Ai wannan ƙarya ce bayyananniya. Sai Allah ce ya'idukumullahu.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Allah ce ya'idukumullah, yani yansahukumullah, ya'idukum. Kaga wannan aikin Allah kenan, shi wa'azi. Eh, wa'azi. Kaga nan Allah ce ya'idukumullah, me kenan? Allah yana muku wa'azi. A gurare daban-daban zaka ji Allah ce Allah yana muku wa'azi, kamar inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi, sai ce me? Ya'idukum la'allakum tadhakkarun. A suratul nisa'i, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idukum bihi. Ma dalla da abin da Allah ke muku wa'azi da shi. Inna Allah kana sami'an basira. To kaga wa'azi kenan aiki ne na Allah mai girma da ɗaukaka. Wani lokaci zaka je cewa yana mana wasiya da kaza, yana mana wasiya da kaza, shine dai wa'azin ke. Zalikum wasaqum bihi a dokoki 10 la'allakum ta'qilun. Sai zo ce wala taqrabu malal yatimi. Sai zo ce zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Sai ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Duka wannan nau'i ne na wa'azi. To Allah mai girma da kaka yake cewa
ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allah mai girma da kaka yake cewa ba fasara ayan bai. Ya'idukumullahu, Allah yana muku wa'azi an ta'udu limithlihi abadan, ma'ana karahata an ta'udu limithlihi. Okay, ka duba irin wannan larabcin. Ya'idukumullahu sai ce an ta'udu limithlihi. Yau ban gane ba sai in ce me kenan? Ya'idukumullahu an ta'udu, dan mu koma irin shi mu sake yi kuma. A'a, kamar yadda muka wuce a suratul nisa'i, yubayyinu Allahu lakum an tadhillu, yani alla tadhillu ke. Amma kaga wanda bai gane ko bai duba tafsiri ba, khalas zai fasara da ka irin masu ɗauka, shi zai ɗauki gundari gundari kawai zai ɗauka. To ina bin Jalalaini ne ko zai tafsirin Ibnu Kathir, to kaga zai takaito akan me abin da yake cikin littafi a rubuce ke. To Allah mai girma da kuka ce ya'idukumullahu an ta'udu, yani karahata an ta'udu limithlihi aw fi an ta'udu limithlihi, kada ku koma irin wannan aika aika abadan, har abada, amma fa da sharadi ɗaya, in kuntum mu'minin, in ku mu'minai ne wanda wa'azi yake muku amfani. Domin har kullum fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'mini, ka tunatar, domin tunatarwa tana amfanarwa, tana amfanar mu'minai. Okay, in ni mumini ne sai na ji tunatarwa wani, ce okay ban gane kaza ba, amma ta dalilin yanzu na gane. Sai na sake jin karatun wani, ce a na gane kaza. Okay, ashe ayar nan yanda za a fassara take. Ko ya kake sai ka karu. Kama kai girman kai ka ce a kai baka ganewa, to kaga bai zo ba ma ballanta ya gane. Ya za a yi kenan? Bai ma zo ba ma ballanta ya gane. Kuma a ce a dukkan wayannan ayoyi gaba ɗaya da muka karanta shi bai gane komai ba. Eh, komai bai gane ba. Kaga kenan yana da matsala ke. Ko a ce khutbar liman da yake shi baya gane komai, ko ittaqullaha ma bai gane ba, ku ji tsoron Allah, shi baya ganewa. To kaga akwai alaman girman kai kenan, kuma girman kai rawanin tsiya. A yanzu ko yaro ne dan primary aka bashi kalima, sai aka je aka shirya mai, sai zo zai presenting a gaban mu, wallahi sai mun karu, wallahi sai na karu. Ba muna tare da yara makaranta, Yaro zai je rubuta abu, zai presenting. Ce a dan ba ni takardar nan, ina son duba. Wallahi ko ba da dai wani yaro ya presenting abu mai kyau, ce ba ni takardar nan je duba. Da na je na duba kuma sai na karu wallahi. Gama ka ce kai baka karuwa, ce okay, ka fi son labaruka kenan. Okay, wani ya fi son labari, ka ta bashi labari ta dariya. To ka bar labari kuma shine tafsiri kenan? A labari ba shine tafsiri. Mana akwai sababin nuzul mai ƙarfi to za a ambata shi, kamar da za mu zo mu karanta sababin nuzul na wannan ayoyi. Da wannan kenan Allah yana mana wa'azi kada mu koma irin wannan aika-aika abadan in kuntum mu'minin. Kaga sharadin da Allah ya gindaya shine sharadin mai imani. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Sai Allah ce wa yubayyinu Allahu lakumul ayat.
ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Wa yubayyinu Allahu lakumul ayat, kuma Allah mai girma ɗaukaka yana bayyana muku ayoyin shi. Wa yubayyinu Allahu lakumul ayat wallahu alimun. Sai Allah ya cika ayan da alim, mana alim ala wazni mai fa'il, mai yawa yawan sani ne. Hakim shi ma ala wazni alim, daidai da daidai. Hakim mai yawa yawan hikima. Kaga Allah mai girma ɗaukaka yana bayyana mana ayoyin shi, ma'ana dan mu mai kenan, ina takdirin magana. Wa yubayyinu Allahu lakumul ayat ay yuwaddihu lakumul ayat addalla ala shara'i wa mahasinil adab kai tatta'izu. Yawa shine magana ke, kai tatta'izu wa tata'addabu, dan wa'azantu kuma dan maladabtu. Wallahu alimun, yani bi ahwa bil ahwali kulliha, duk halin da ake ciki Allah masani ne. Wa bima ya'muru bihi wa yanha an, duk abin da Allah yake umarni kuma yake hanawa. Kuma Hakim fi tadbirihi, Allah mai yawan hikima ne wajen abin da yake shishiryawa. Yanzu Allah shi ya kaddarta a ce Aisha ta yi zina, su kuma suka je suka kutsa. To Allah ya san abin zai faru, kuma Allah yana da hikima. Shine dai Allah kuma ya san akwai da su dinga zuwa daga baya suna cewa Aisha ta yi kaza, ta yi kaza, alhali ba ta yi ba. Sai Allah ya saukar da wannan ayoyi da ake karanta su har kiyama ta tashi. To maybe za mu tsaya kan wannan aya kenan, za mu tashi innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. In kiyaye kaina da fada ce wannan aya, kai ma ka kiyaye kanka fada wannan aya. Kai ne farkon mai kawo kanin labarai. Ai malam wane yayi kaza. A san malamai, malam in dai ba na ƙungiyar mu ba ne to suna da bakin jini a gurin mu. Ai malam wane yayi kaza, ai malam wane bai kyauta ba, ai malam malama an kama shi da karuwa, ai malam, a'udhu billahi. To ka shiga wannan ayan ka ji, innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, wanda suke so alfasha ta yaɗu a cikin muminai, a ce wani bai kyauta ba, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Musamman muna da tambihi musamman akan social media ke. Yanzu yanzu nan za a yi abu sai kaga an yada. A yanzu yanzu nan za ka ji jita-jita, farko sai ya hau sai ya yada. Yanzu Malam Abubakar Giro rahimahullah, yanzu sau nawa ake cewa ya mutu, kuma yana nan a raye shi, yana nan bai mutu ba. Ce to malam an ce ka rasu. Ce to ok, wannan ko yana tunatar da ni mutuwa ne na ƙarshe ƙarshen da aka yi ke. Ce maybe yana tunatar da shi mutuwa, shi din zai bar duniya, menene menene menene. Kamar shekara nawa zabarin shi nan kenan ya zo yi wa'azi a nan, shekara 3 zuwa 4, shekara 4. To ashe kamar zuwan shi na ƙarshe kenan ko? Akwai lokacin da ya zo yan agaji suna wani rirriƙe hannu, wai ba za su bere ga ku bar ni so ɗaya kawai a shekara. Ina nan tare da shi mana. Kaga ko? Wani daga lokacin bai sake gaisawa da shi, shi kenan. Ce ku bar ni gaisa da jama'a mana so ɗaya shekara, sai mai kuma. Kaga musamman an ce an buɗe ko an rufe, Wani babba ya zo, za ka ga yadda suke karfa karfa, masha Allah. Sai ku bar ni mara gaisa da mutane. Akwai tawazu. Allah mai girma da kuka ya gafarta mai. To kaga kawai mutum sai ya shiga sai ya yada wai ya rasu, wane ya mutu, sai har ma rubuta rest in peace, wai Dr. Mansur ya yi accident ya mutu rugu-rugu. A'a, a ina ya mutu? To kaga wanda suke neman ɓata mutane, eh, ko su ce wane ya yi zina, wane ya ci kuɗin mutane, wane ya yi kaza mummuna, kuma ba tare da ya yi haka ba. To Allah ce wanda suke irin wannan, lahum azabun alimun fi dunya wal akhirah. Wani yayi liwatsi, so da yawa mutane suka zauna a inuwa, ai wani ma dan liwatsi, kai tsaye kawai za su faɗa, ai wani ma dan liwaɗi. To kuma yaushe aka taɓa kama shi yayi liwatsin? Allahu a'lam. To irin wannan yana kai mutum zuwa ga azaba mai radadi a duniya. Shine amma mutum kazafi sai a mai bulala 80 ke. Wal akhirah, haka nan ma gobe kiyama za a mai azaba. Allah ya kiyaye mu da irin wannan azaba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. To muka zo za mu tashi kan wannan aya, mu sa ayan a aikace da abin da yake faruwa a cikin mu. To ina ga insha Allah za mu shiga taitayin mu. Kuma gashi Allah ce wa yubayyinu Allahu lakumul ayat, yani kai tatta'izu, wallahu alimun Hakim. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniyar akhirah. Duk da cewa ayoyin suna da tsawo tsawo, amma za a karanta mana daga farko innal ladhina ja'u, karanta mana kaman sau uku kafin a kira sallah ke. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم، لا تحسبوه شرا لكم، بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا، سبحانك هذا بهتان عظيم.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Wayannan su ne ayoyin da muka ɗauka a yau. Mai sallah jiya kenan, ya yi fama da jinya. Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta mai. Allahumma ighfir lahu warfa darajatahu fil mahdiyyin wa khulufu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fi. Allahumma naffis karɓal makrubin, Allahumma naffis karbal makrubin waqdi ad-dayna 'anil madinin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
سورة النور.
وحق وفرضنا ثقيلا ورأفة يحركه المكي وأرباع أولا. صحاب وغير الحفص خميسة الأخير أن غضب التخفيف والكسر أدخلا. ويرفع بعد الجر يشهد شائع وغير أولي بالنصب صاحبه كلا. ودري نكسر ضمه حجة الرضا، وفي ماده والهمز صحباته حالا. يسبح فتح الباء كذا صف، ويقاد المؤنث صف شرعا وحق تفعالا. وما نون البز سحاب ورفعهم لدى ظلمات جر دار وأوصلا. كما استخلف الضمه مع الكسر صادقا، وفي يبدلن الخف صاحبه دلا. وثاني ثلاث ارفع سوى صحبة وقف، ولا وقف قبل النصب إن قلت أبدلا.